Adam, annabi annabi ne. Wannan wa duk wulakanta manzon Allah ne, rashin sanin darajar manzon Allah ne. Ya za ka yi da ayar da ta ce annabi ya zamna a cikin mutane bai ce komi ba sai da Allah ya aiko shi annabi? Ya za ka yi da ayar? Allah ne zai ƙarya dan kai ne mai iya zance kai gaskiya? Dan kai ne kawai ka samu jahilai kawai kawai mutane abin ƙarya ka samu taron jahilai? Ayar Allah ce annabi ya zamna a cikin mutane shekara 40. Shekara 40 annabi ya zamna. Amma annabi bai ce ba shi annabi ne sai da Allah ya aiko shi. Ko ka ji mutum ya ce ai annabi ya ce ulama ummati ka an bi bani Isra'ila, ka ji Allah. Wai malaman wannan al'ummar kamar annaba bani Isra'ila suke. Kaga wannan hanya ce ka nuna mutane su yi ka wulaƙanta annabawa. Babu wani bil adama in dai ba annabi ba ne da ya kai darajar ba annabi. Amma tsaya ka ji hadisi ingantacce inda za ka gane wacce magana ƙarya ce. Kafin mu faɗi abin da Gumari ya faɗi akan kissar. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna zaune gaba ɗayansu, gaba da yamma, gusum da arewa. Wannan hadisi ya zo a cikin Bukhari, ya zo a cikin Muslim, ya zo a cikin Nasa'i, ya zo a cikin Ibn Majah. Kuma kadiba wato malamin malamai, malamin malamai, idan ka ce akwai wani malami an san shi malami ne ya cika, wallahi bai kai Ibn Hajar ba. Watakila kai ne kake girman malamin, in ka je wata ƙasa ma ba a san shi ba. Amma Ibn Hajar tule mant duk duniya inda ake tsugunawa ana gaida Allah, ana sallah, ana azumi, ana zakka, idan ka je ka ce Ibn Hajar, an san Ibn Hajar. Babu duniya a yanzu inda ake ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ba a san ba Ibn Hajar. Ibn Hajar ya yi magana kan hadisi wanda zai iya nuna ma ba annabi, komin kankanta ba annabi ya fi kowane malamin duniya. Komin kankanta ba annabi. Ya ce annabi ya ce khairun nasi Ababakarin illa an yakuna nabiya.
Na'am.
Wannan hadisi ya inganta, wanda babu wani ɗaya biyu. Wannan littafin da na zana, Bukhari, Muslim, Nasa'i, Abi Dauda, Tirmidhi, Ibn Majah, ka samu wani hadisi duka a ciki. Annabi ce khairun nasi Ababakarin illa an yakuna nabiya. Yace duk mutanen duniya gaba ɗaya Abubakar ya fi su alkhairi, amma banda ba annabi.
Na'am.
Amma banda ba annabi. Saboda haka babu wani malami al'umma manzo Allah da za a kara shi ba annabi. Babu. Duk girman rawanin shi ƙasa yake da ba annabi. Takalmin ba annabi ma bai kai ba. Takalmin ba annabi ma bai kai ba. Wallahi ko wata shan ce ni na mace ne ko a wata shan ne na kamo kawai da wani malami iya wannan ɗirkaniyar. To irin wani kaga ina amfani shi. In aka kai har a sa mutum a tele mutane suna kallo, ya zo ya ɓatar da mutane da irin wannan, to kaga ina amfani irin wannan. Su kansu masu irin gidajen rediyo da masu irin tele, wallahi ya kamata su yi ka lissafa wasu irin malami ne ya kamata a zuwa ɗauko. Ba kowane kawai abin nan shirme ba kawai sai a zuwa sa.
Ba addini ba suke su kawai kayan kasuwa ce.
A kasuwa ce?
A kasuwa ce.
Ni Allah ana yin abin yanzu kawai zuciya tana ba na haushi. In ce wato su waɗannan masu gidajen rediyo ko kuma wannan masu shan wai bisa iya tuntuɓa sauran malamai.
A kawai kasuwa ce.
A kenan ko ihu za ka zo ba mu kuɗi kai. A to haka ne shi kenan. Mu bar ɓata rai kenan. Amma Allah wani lokaci ya kace abin kawai sai ka ga kawai gashi har da mutane an zo an sa mutum gaba kawai yana tatsuniya. Kuma idan kai lissafi ko da kai ba malami ba ne, in kana da kaifin hankali akwai abubuwan da za ka iya ganin abin nan ko kaka yake. To Allah kyauta. To mu yi magana dangane da ni, dangane da annabi zai ceto, alkur'ani zai ceto, kuma ɓangaren karanta alkur'ani mutane sun kasu gida huɗu. To mun haɗu gida uku, wanne ne gida na ƙarshe wanda ka yi fata ka shigo cikin shi? Gida na ƙarshe shine wanda idan suka saurari alkur'ani za su yi hawaye. Ka yi ƙoƙari ka shigo cikin wannan. Kun ji layi huɗu muka zana, ga uku kowanne ya ci.
Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha.